Cikin wannan shiri na ranar yau ɗin nan Laraba 14 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Shirin za mu soma da sanar da ku cewa shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, na ci gaba da karɓar taimako daga wajen 'yan ƙasa da suka amince su karɓa kiran hukumomin koli na ƙasar nan, waɗanda suka buƙaci jama'a 'yan Nijar, maza da mata, babba da yaro, kowane iya gwargwado ya taimaka da abin da ya fi ƙarfi domin kawo gudunmuwa dangane da ƙoƙarin da ake yi na tafiyar da harkokin aikin ƙasar. Ga ƙarin bayanan da wasu daga cikin waɗannan mutane suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun miƙa taimakon nasu.
Ni ce Nana Shata Alkasim, Madam Ben, wadda kuka sani, tsohuwar 'yar jarida, directrice ta Agence Multimedia Espace. Wannan wani kamfani ne wanda yake yin abubuwa da yawa, fasahohi da kere-kere na abubuwa da yawa, wanda yanzu akan inda muke muna kan abubuwan da muke kera sun shahi CNSP, kayayyaki ne iri-iri da CNSP da IOS, wannan ƙungiya ta mu ta yankin Sahel ta ƙasashe guda uku, Mali, Burkina Faso, Niger. Saboda haka mun yi wa'annan kayayyaki iri-iri daban-daban wanda ya shahi 'yan ƙananan yara ma kada kayan wasa nasu wanda a jikinsu an liƙa musu a IOS. Haka kuma akwai wanda ya shahi babban mutum da ya kai tun daga yara matasa shekara 10, 20, 30 har shekara 100 ya shahe ku. Akwai abubuwa da yawa da muke shirya wanda za mu watsa muku a cikin wani shirye-shirye. Za ku gani ɗaya bayan ɗaya abin da muka shirya saboda mu nuna muna bayan wannan ƙungiya ta CNSP da kuma ƙungiyar yankin Sahel. Muna bayan su 100%, kuma za mu ci gaba da yin abubuwa da fasahohi. Muna ba su ƙwarin gwiwa sai mun kai wannan kaya Mali, mun kai su Burkina Faso, yanzu dai ga su a Niger. Za mu aika ma Président de la République, Son Excellence Abdurrahman Tchiani, ya gani duka waɗannan kaya wanda za mu yi mishi kit ɗin shi na kaya guda 20 na CNSP, wanda zai gani aikin da muke nan gayi. Ni ce president cikin wannan ONG Action pour la Paix en Afrique. Ni take ni ONG ce wadda aka yi ta tun 2010. A tana miliyan 6.5. Eh, mun miƙa su ga sai Fonds de Solidarité. Allah Ubangiji ya ba da ilimi mai amfani ga ɗiyanmu.
Ga muna yau mun zo nan ƙarƙashin kamfani mai zaman kanshi wanda yake da suna Ramat, da yake da checkpoint. Don yau ga muna mun kawo gudunmuwar mu, taimako zuwa ga ake cewa jami'an tsaro namu, wanda su kuma suke nan suna kula da lahiyar mu da tsaron mu. Mun kawo musu kaya ne na ruwa, riguna ne na ana cikin lokacin damana. Shi yasa muka tuno da wannan, muka tuno da ƙoƙarin da suke yi, jan ƙoƙarin da suke yi, muka ce bari mu kawo musu namu gudunmuwa, kuma mu yi abun da sauran kamfanuka da mutane suka gabata da suka yi. Don ka shine kayan ruwa wanga mun kawo su 300 ne zuwa ga sojawa suna da 100, jandarmawa suna da 100, haka kuma su ma polisai suna da 100. Ba cewa da mun mance sauran ba ne, abu ne aka ce sanu sanu ba ta hana zuwa. Da zuwa kwanaki masu zuwa su ma insha Allahu sauran waɗanda ba ku ji sunan su ba, za mu yi ƙoƙarin mu kawo musu ma gudunmuwa, tunda su ma suna ƙoƙarin su ne kamar sauran. To wanga taimako da muka kawo, kima shi tana tashi wajen miliyan 4.5. To gashi nan kuma muna fata Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Ina cikin wannan masu entreprise SM Group Consulting. Mun kawo kit scolaire ne na yara, abin koyan karatu. Yana sa yaro da kanshi ya iya rubutawa, ya iya écriture. Voilà, shi dai ne muka kawo. Allo na rubutu da cahier, littafi na abin ga kuɗin shi jika 29 ne.
Mun kawo namu taimako kamar yadda kowa yake kawowa. Don ko mun kawo 1 miliyon da sunan wanda bai so ya zo ya tsaya ba, ana ce mata Fatuma. Don ni a wakilinta ne, kuma muna jinjina ma masu wanga aikin da suke yi, musamman wanga kwamitin na la présidente na Fonds de Solidarité.
Kuma muna ƙara ba da goyon baya ga manyanmu sojojin da ke nan suna faɗuwa suna tashi.
'Yan sosandoci muka haɗa ƙarhi da ƙarhi, gabas da yamma, gusum da arewa, masoya maƙamnatan Nijar da waje, muka haɗa ƙarhi da ƙarhi, muka samu kuɗi jikka 650. Mu ma muka kawo gudunmuwar mu a fonds. Inda za a sa kuɗi, mi za a yi da shi, ba mu za mu bayyana ba, ita fonds ta san abin da za ta yi. Kuma muna gaya ma 'yan Nijar cewa da gidauniyar nan ba ta ƙare ba, ba ta tsaida ba, batta yawa, batta kaɗan. Duk wanda ke da ƙoƙari, niyya, in ƙosai kike saida, in kika kawo ƙosai fonds sun san wa za su ba. In ɗan wake kike saida, in kika kawo fonds kin san wa za su ba. Kakka yi zamne ka ce a abun da gare ka kaɗan ne, bayya yawa, bayya kaɗan.
Kamar yadda watakila kuka riga kuka sani, hukumomin jihar Yamai sun ɗau matakin mai da almajiran da ke yawon bara a cikin birnin Yamai cikin garuruwansu na ainihi. Gwamnan jihar ta Yamai ne, Général de Brigade Asuman Abdu Haruna, ya tabbatar da haka a ranar jiya yayin wani taron manema labarai da ya kira, yana mai cewa abun al'amarin na bara ya yi kamari ne ƙwarai da gaske, ya kai inda yana zubar da kima da kuma mutuncin ƙasa ta Nijar a idon duniya. Ga ƙarin bayanin da Commissaire de Police Tudu Dauda Ibrahim ya yi wa manema labarai wajen wannan taro.
Ƙasar Nijar an ka ce in kiɗi ya sake rawa sake ta kai. Muna cikin refondation, amma akwai yar cuta wadda ke nan ke ɓata ma ƙasa suna, shine les mendiants wanda ake faɗi da nasaranci, almajirai masu yin bara. Wannan ya zame ma Nijar kama gyambo. Bai yiwuwa ne kullum mutane in kun ka diba cikin garin Yamai da yara da ƙanana da manyan mutane lahiyar su lumi mai yawa su zo suna sana'ar bara. Ba alheri ce ba, kuma ba ta ka alheri cikin ƙasa. Ballantana yanzu cikin damana mutane zo suna bara da karin su, ya kamata a ce sun je gida sun yi noma. Kuma mahi yawa duka yara ƙanana ne, su ma uwayensu shi ne ake cema nasara ke cema démission, bai cancanta ba irin wanga abubuwa da ake yi. Shi ne an ka ba mu umarni, an ka ce yanzu wannan abu ya yawa. Don ka in an ka bar shi, ɗan wake guda ke ɓata iri, to mu irin mu yawa gare mu su shi ɓata mana. Don dole ne an ka ce yanzu waɗannan mutane a yaye su, a maida su gidajensu. Maida su za a yi gida, kuma daga rana wata yau an kama abin ga sun zamanto kamar dai farauta ta za mu riƙa yi ta almajirai. Tunda mutane mun lura abin da suke yi, ba dan Allah ne ake yin shi ba. Eh, lalle in mutum miskini ne ana so a taimaka mishi, to kowa ai ya san miskini wajen shi. Don shi yasa an ka ba mu umarni an ka ce a maida su gidajensu, kuma daga can za a tsaida su, a dakanta su, kamar gouverneur, kamar préfet, kamar maire, su diba su gani yadda za a yi a dan shirya su, a samu famikin su, a damƙa su ga su, a ce kar su dawo. Na in sun ka dawo Yamai, in an ka kama su, tun da yanzu za mu yi musu kamar abin da ake ma mugayen mutane. A ɗauki foto, a ɗauki empreinte, a san su wane ne. In ka sake dawowa kenan ka kuka da kanka. Za a ɗauke ka a kai ka cikin gonaki kai noma. Tunda muna nan muna Grand Barrage Niger. Don ka shi ne za a yi a ɗauka a mai da mutane su je su yi aiki, su yi unhwani. Ba kamar aikin ta kawai ne wanda mun kana nasaru. A'a, wanga aiki ne wanda zai unhwanin ƙasa, shi ma shi unhwanin su.
Ruwan saman da aka sheka kamar da bakin kwarya a 'yan kwanakin baya-bayan nan sun yi sanadiyar ambaliya a garuruwa da dama cikin ƙaramar hukumar Sayi Sabuwa, gunduma Gidan Rumji, jihar Maradi. Gwamnan jihar ta Maradi, Contrôleur Général de Police Isu Mamman, ya zagaya a cikin waɗannan garuruwan domin ganin halin da jama'a talakawa ke ciki. Sanda na tahi ya aiko da wannan rahoto.
A ƙaramar hukumar Sayi Sabuwa, gundumar Gidan Rumji, kamar a ko'ina a yankunan jihar Maradi a bana, an yi ta shekar ruwa kamar da bakin kwarya, abin da ya haddasa rugujewar gidaje a cikin garuruwa da dama na wannan gunduma. A Batata, ƙaramar hukumar ta Sayi Sabuwa, abin ya yi kamari, inda a kwanakin baya bayan nan ruwan ya haddasa faduwar gidaje masu yawa. Gwamnan jihar Maradi, janar na 'yan sanda Isu Mamman, tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga, ya ziyarci garin na Batata domin kai musu tallafin abinci tare da jajanta ma jama'a da sunan shugabannin sai na sahun gaba, shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani.
Shugaban ƙasa mai girma Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya ba mu umarnin cewar mu zo mu ga abun jama'a suke ciki. Lissafin da aka yi ƙasar Nijar, Maraɗi muna gaba jihohin Nijar wanda ruwa suka ɓanna. An ƙirga magidata 7,581 wanda ruwa suka ɓanna.
Ya shafi iyali 64,020. Ƙididdigar aka yi a jiya, ba sa abin da ya wakana ba jiya da dare da yau. Kuma an rasa rayuka guda 46 cikin jihar mu. 31 gidaje ne suka zube a kansu, 15 ruwa suka ci su. Muna fatan Allah ya sa su huta. Mu kuma da ke yan uwansu da muka rasa su, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu guzurin tardo su. To ne ana ruwa, kuma ruwan ya nace muku nan, malimanta sun ba da bayanin cewa ruwa na baya. Kenan ya kamata mu kiyaye, mu ɗauki matakai saboda mu gushe ma bannan wannan ruwan. Idan magidaci a gidanka ka ga alamun wannan ɗakin da ke da kwai yana da alamun zubewa, bai kamata ba ka kawo iyalin ka a ciki sukun a cikin wannan lokacin. Ya ka kiyaye, a koma runwa, a zauna har sai ya ta waye, a ga abin da Allah ya yi. Na biyun shi, mun yi zaton da ruwa suka ci. Ka taso daga ƙauyen ka za ka wani ƙauye, ko da anguwa ka za ka ta anguwa, ka tardo gebe ya ɗauko ruwa. An yi ruwa can cikin wani daji, sun zo sun zo ga ƙauyen naku. Sai ka kiyaye, ka tsaya, ka dakata har suka wuce suka yi dama, yaƙin nan ka ratsa. Na uku, duk inda ke da alamun ambaliyar ruwa, ya kamata mu kiyaye, mu nisa da wurin nan. Na huɗu shine in ana cikin balaguro ko ana cikin yar tafiya karama, idan ana ruwa ya kamata shi mai mota ko mai mashin ya dakata har ruwan nan su kare ya ci gaba da. In kuma ba ya dakata nan, to ana buƙatar ya zo ya taka a kaɗan kaɗan ba tare da barin wuta ba, saboda a kiyaye hatsari a cikin wannan lokaci. In dole ba mu da laka sai mun gini da jan gagari, to sai mu yi ƙoƙari mu nemo ɗan simintin nan kaɗan da ake gama da shi.
Na jiha ta Doso. Wannan kyauta sunanta Sarauniya Mangu, kuma an kirkira wannan kyauta ne zuwa ga wasu mutane wanda suka yi bakin ƙoƙarin su na ganin cewa an samu a gina wannan ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya, kuma ƙasar mu ta fita cikin kakanikayi. Shi yasa a ranar 3 da watan Agusta shekara 2024, manya-manyan 'yan jiha ta Doso sun samu wannan galaba ne na wannan galoli wanda aka mika musu a wannan ranar Litinin. Gwamnan jihar Dosso, Général de Brigade Iro Umaru, ya nuna jin daɗinsa da wannan ƙoƙari kuma da wannan galoli da aka ba wannan 'yan ainihin Doso, wanda ta fito daga hannun magabata na babban majalisa na ƙasa wanda ake ce ma CNSP. Ga dai bayani daga sarkin kantankin Dogon Duki, Alhaji Ahmadu Sabo.
Yau cikin murna nake babba ganin cewa an bani médaille ta Sarauniya Mangu bisa cancanta. Babban murnar na farko shine a ambaci ma médaille kin a ce mata Sarauniya Mangu. Ina ganin wannan mu babban daraja ne gare mu, a ni da nake sarkin Arewa da kyan Arewa gaba ɗaya. Bayan wannan kuma ni da kaina a cikin saraki da aka yi zaɓe na Doso, banda labari gouverneur ya kire ni ya ce a an zaɓe ni a cikin wannan tahiyan saboda cancanta. Ina ganin ma murna ai ta wuce a ce ai murna, sai dai in yi godiya tun daga préfet, gouverneur har ga babban shugaban ƙasa. Allah saka musu da alheri. Muna ma godiya kowa da kowa. Kuma wannan trophée kin ina dediyan shi ma ga ƙungiyarmu ta saraki. To Allah ya saka ma tun daga fada, tun daga al'umman Arewa, Allah ya saka musu da alheri.
Bayan wannan jawabi na sarkin kantankin Dogon Dutse, lalle wanda suka samu wannan kyauta su ma sun nuna jin daɗin su da godiya da jinjina ma shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani tare da tawagarsa. Wannan kyauta da aka ba da galoli ne guda shida wanda an ka ba ainihin Doso da sunan wannan kyautar Sarauniya Mangu, musamman Shaka Musa Abubakar Hasumi Cuta.
Daga nasu ɓangare, prefen gundumar Bani Bango a cikin jihar Tilaberi a ranar shekaran jiya Litinin ne ya kaddamar da shirin nan da gwamnatin ƙasar nan ta fito da shi domin rarraba ma jama'a talakawa cimaka kyauta, musamman waɗanda ke da ɗan ƙaramin ƙarfi, hatta kuɗin sayan abincin ma ba su da shi komai arhasa. Ga dai ƙarin bayanin da wakiliyar Sa'adatu Kilisi ta aiko mana a cikin wannan rahoton daga can Tilaberi.
Gundumar Bani Bangu dai ta samu ton 150 na cimaka, ton 100 na dawa, ton 50 na hatsi.
Mutanen Bani Gwangu suna farin ciki sosai da ƙoƙarin da gwamnati kenan tana yi a nan cikin wannan jiha ta Tilaberi. Dangance da cikin wannan lokaci da muke, lokacin damana ne, mutane suna nan suna ba da ƙoƙari da aikin noma. Kuma gaisuwa zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban CNSP Abdurrahman Tchiani. Cikin wannan gudanar da biki na raba cimaka kyauta ga waɗanda ke da karamcin ƙarhi, akwai shugabanni daban-daban, akwai al'ummar mutanen Bani Bangu. A gaba gare su zamu ce aka je aka gudanar da wannan raba cimaka kyauta wadda ta huto daga hannun gwamnati. Akwai préfet départementin Bani Bangu, Kaptan Hamadu Hassan Kwambai, a sunan al'ummar mutanen barin Bani Bangu, kuma ya ba da godiyar shi zuwa ga hukuma mai kare ƙasa da hakkin ƙasa CNSP, gaisuwa zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban CNSP Abdurrahman Tchiani, kuma ƙoƙari ne da ake na ana yi. Wannan cimaka da aka ba da kyauta za a tsaya kan ka'ida a raba ta wadda ya kamata. Daga nan gurin mutanen Bani Bangu suka karɓi fatiya. Ubangijin Allah ya tabbatar da kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar duka gaba ɗaya, balle a cikin wannan jiha ta Tilaberi.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake mu fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu, to insha Allah za mu zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji ku.